بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فيقول المصنف رحمه الله: وعن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يستفتح الصلاة بالتكبير والقراءة بالحمد لله رب العالمين، وكان إذا ركع لم يشخص رأسه ولم يصوبه ولكن بين ذلك، وكان إذا رفع رأسه من الركوع لم يسجد حتى يستوي قائما، وكان إذا رفع رأسه من السجدة لم يسجد حتى يستوي جالسا، وكان يقول في كل ركعتين التحية، وكان يفرش رجله اليسرى وينصب رجله اليمنى، وكان ينهى عن عقبة الشيطان، وينهى أن يفترش الرجل ذراعيه افتراش السبع، وكان يختم الصلاة بالتسليم. رواه مسلم. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: إنما جعل الإمام ليؤتم به، فإذا كبر فكبروا، وإذا ركع فاركعوا، وإذا قال سمع الله لمن حمده فقولوا اللهم ربنا لك الحمد، وإذا صلى قائما فصلوا قياما، وإذا صلى قاعدا فصلوا قعودا أجمعون. متفق عليه واللفظ لمسلم.
Barakallahu fik. Hadisi na 220. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yastaftihu as-salata bit-takbir wal qira'ata bi alhamdulillahi rabbil alamin. Nana Aisha, Allah ya kare yarda a gare ta, tace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yana buɗe sallah da kabbara ne, yana kuma buɗe karatu da alhamdulillahi rabbil alamin. Wa kana idza raka'a lam yashkhas ra'sahu, lam yushkhis ra'sahu. Kuma ya kasance duk lokacin da yayi ruku'u baya daga kansa. In yayi ruku'u zai daidaita kansa ne, ba zai daga shi yayi sama ba. Wa lam yusawwifu, kuma baya sunkuyar da shi yayi ƙasa. Walakin baina zalika, sai dai yana barin kansa daidai a tsakankanin ɗagawa da saukewa, sai zama ya yi seti da bayansa. Wa kana idza rafa ra'sahu min ar-ruku'i lam yasjud hatta yastawiya qa'ima. Kuma ya kasance duk yayin da ya ɗaga kansa daga ruku'u baya zuwa sujada har sai ya daidaita a tsaye. Wa kana idza rafa ra'sahu min as-sajdati lam yasjud hatta yastawiya jalisan. Kuma ya kasance duk lokacin da ya ɗago kansa daga sujada baya komawa zuwa sujada ta biyu har sai ya daidaita a zaune. Wa kana yaqulu fi kulli rak'atayn tahiyya. Kuma ya kasance cikin dukkan raka'a biyu yakan karanta tahiyya. Wa kana yafrishu rijlahu al-yusra. Kuma ya kasance yakan shimfiɗa kafarsa ta hagu. Wa yansibu rijlahu al-yumna, sai kuma ya kafa kafarsa ta dama. Wa kana yanha an uqbati shaytan. Kuma ya kasance yana hani akan kar a yi irin tsugunan shaiɗan. Wa yanha an yaftarisha ar-rajulu dhira'aihi iftirasha sab'. Kuma yana hanawa akan kar mutum ya shimfiɗa kafafunsa, ai kada mutum ya shimfiɗa hannayensa irin shimfiɗar da wato naman daji ke yi ko dabbar daji ko shaggar daji take yi. Wa kana yaktimu salata bit taslim, kuma ya kasance yana cika sallarsa ne ta hanyar yin sallama. Wannan hadisi ya inganta cikin Sahihu Muslim. A cikin wannan hadisi mun ji kalmomi lam yushkhis bi ma'ana lam yarfa ra'sahu, lam yusawwibu bi ma'ana lam yakhfadhu khafdan anzala min mustawa dhahri, yaqra'u at-tahiyya bi ma'ana yaqra'u at-tashahhuda. Uqbatu shaytan shine huwa an yaq'uda baina aqibaihi bi an yalsaqa alyatayhi fil ardi wa yansaba saqaihi wa fakhidhaihi. Iftirashu sab' ma'anansa huwa an yabsuta as-sajidu dhira'aihi fil ardi fa yushabiha as-sab' fi hay'ati iqa'ihi wa iftirashi dhira'aihi. Yaktimu bima'ana yutimmu salatahu wa yukmiluha bitaslimi biqawlihi assalamu alaikum. An ji?
Wannan hadisi da muka ji a dunkule, abin da yake cewa shine Nana Aisha, Allah ya ƙara yarda a gare ta, ta siffanta yadda ta ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yake sallah. Wannan ya nuna ta mai da hankali ƙwarai da gaske akan ibadarsa. Zaka ji ta faɗi da abubuwa daƙiƙa, don haka dalla dalla haka take kallon sallarsa, kuma take nutsuwa wajen haddace komi. Ta ce, Allah ya ƙara yarda a gare ta, idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yin sallah, farkon abin da yake farawa da shi shine Allahu akbar, abin da yake karewa da shi shine assalamu alaikum. Ta ce yaftatihu salatahu bit takbir wa yakhtimu salatahu bit taslim. Abin da yake buɗe sallama da shi kabbara, abin da yake rufe sallama da shi sallama. A tsakaninsu kuma ta ce idan ya zo karatu, abin da za ka fara ji shine alhamdulillahi rabbil alamin. Sannan ga yadda yake karatu, ga yadda yake ruku'u. In ya zo ruku'u yana daidaita kansa, ya yi seti da bayansa, baya sunkuyar da kan, baya kuma ɗago kan. Sannan ta ce kuma yana daidaito tsakanin bayan tashi a ruku'u, ba zai je sujada ba sai ya tsaya ya nutsu ya daidaita. Hakanan kuma yake yi tsakanin sujada guda biyu, baya yi daga ya tashi sai ya koma, in ya tashi sai ya zauna ya nutsu ya daidaita, sannan sai ya je sujada. Sannan kuma yana karanta tahiya a duk inda ya zo raka'a ta biyu. Sannan kuma idan ya zauna ga yadda yake zama kamar yadda muka karanta a baya, yana shimfiɗa kafar hagu ya kuma kafa kafar dama. Sannan kuma ya kasance yana hana, baya so mutum in ya zo yin sallah ya yi zama irin zaman shaiɗan, tsugunan shaiɗan. Ya tsugunan shaiɗan yake? Shine mutum ya zauna da cinyoyinsa da duwawunsa duk suna ƙasa, ƙafafunsa kuma sai ya ware su a ta waje. Ya zauna dirshan sai ya fitar da ƙafafunsa su kuma ta waje, sai ya zama tun daga kan cinyoyinsa har zuwa duwawunsa duk suna taɓa ƙasa duka biyun, sai ya ware waɗannan ƙafafun a gefe. To wannan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, yance wannan shine zaman shaidanu. Sannan kuma ya hana idan mutum ya zo sujada ya rinka shimfiɗa hannunsa irin yadda kare yake yi, da kuma kyarkeci da sauran mugun dawa, duk dabbobi waɗanda suke asabu mina siba, dabbobi na masu farauta, da zaki da damusa da kura, duk haka zaka suna yi, da kare da kyanwa, duk zaka suna ɗora hannayensu sai shimfiɗa a ƙasa ko sai su sunkuya da kansu haka in za su yi farauta. To manzon Allah sallama ya hana in mutum ya yi sujada ya ɗora hannayensa tun daga nan har zuwa nan ya taɓa ƙasa irin yadda kare yake shimfiɗa hannayensa. Sannan kuma ta ce idan ya zo ida sallah sai ida da sallama. Wannan hadisi yana da fa'idoji. Fa'ida ta farko, mashru'iyyatu istiftahi salati bi takbiratil ihram. Wannan hadisi ya nuna mana shar'antuwar buɗe sallah da kabbarar harama. Kowa ya san abin da ake nufi da kabbarar harama, shine wato wannan kabbarar da ita ce ake fara yi lokacin da za a fara sallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance da ita yake fara buɗe sallah, kuma ɗaya ne daga cikin rukunan sallah wannan kabbara. In ba ku manta ba, a cikin wato siffar sallar almusi'u salatahu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi in ka zo fa kabbir, kai kabbara. Ya zama ɗaya daga cikin rukunai na sallah. Shi yasa sallah bata inganta ba idan ba a yi kabbara harama ba. Ka zo ne kawai sai ka zo ka jona liman, sai ka tuna an yi raka'a biyu fa, kai ba kai kabbara harama ba, kana zuwa kawai ka jona, to baka jona ba, ka dai shigo ne kawai, sai kai kabbara harama sai ka fara yanzu. Sannan daga lokacin da ka tuno baka yi kabbara harama ba, ba ma sallama za ka yi ba, don dama baka fara sallah ba, kawai kai kabbara harama ka fara sallah. An fahimta? Sawa'un kana musalli imaman aw ma'muman aw munfaridan, fardan aw nafla. Sallar farilla da nafila duk dole sai an yi kabbara harama. Liman kake ko wanda zai bi liman ko kai kaɗai za ka yi sallah, duk dai liman baya ɗauke maka kabbara harama. Liman yana iya a wani wuri ya ɗauke maka fatiya ma.
In ka zo ka samu liman ya riga ya ruku'u, na ce ya ɗauke maka Fatiha, amma ba zai iya ɗauke kabbara harama ba. Idan liman yana karatu a bayyane, ina ce ya ɗauke maka Fatiha, amma ba zai iya ɗauke maka kabbara harama ba. Don haka duk girman Fatiha nan bata kai kabbara harama ba a cikin sallah. An fahimta ko? Miftahu salati tuhur wa tahrimuha at-takbir wa tahliluha at-taslim. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Mabudin sallah kabbara, mabudin sallah tsarki. Yawa, abin da yake haramta ka yi magana a sallah kabbara. In ba riga an yi kabbara harama ba, duk magana da kai babu laifi. Ko an tada iqama liman yayi magana, ko ladan din da ya kabbara ya tada iqaman yayi magana, wannan babu laifi. Amma ana yin Allahu akbar shikenan, an haramta yin magana kenan. Wa tahlilu hasala taslim, abin da yake halatta sallah a ce an gama ta kuma za a iya magana shine ayi sallama. Alfa'idatu thaniya sighatu takbiratul ihram al-mashru'atu, sighatu takbiratul ihram al-mashru'atu an yaqula Allahu akbar. Sigar kabbara harama wanda shari'a ta sani shine mutum ya ce Allahu akbar. Dole ya mutum ya faɗi wannan Allahu akbar. Ya ce wa hadha madhhabu Malikin wa Shafi'i wa Ahmada wa ammati ahli al-ilm. Daukacin malamai haka suka ce. Shi yasa Ibnu Qudama a cikin Al-Mughni ya ce wa ala hadha awamu ahli al-ilmi fil qadim wal hadith. Malamai na da da na yanzu duk haka ne ra'ayinsu cewa kabbara harama dole a ce Allahu akbar. Alfa'idatu thalitha, fa'ida ta uku, la yujzi'u ghayru hadhihi sighati inda iftitahi salah. Duk wanda ya kabbara harama ya buɗe sallah da wata kalmar ba wannan ba, to sallarsa ba ta yi ba, khilafan lil imami Abi Hanifa, amma banda wurin Abu Hanifa rahimahullah. Fa inna takbiratal ihrami tan'aqidu indahu bi kulli dhikrin khalisin lillahi ta'ala. Shi a wurin shi duk abin da yake nuna ambaton Allah kafin a fara ya halatta. Saboda shi a wurinsa waɗannan ruwayoyi dukansu ba suna tabbatar da cewa dole sai an ce Allahu akbar ba. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa in ka fara fa kabbir, ka girmama Allah. Ba ka kabbirillah kawai, duk abin da yake nuna girmama Allah, wa rabbaka fa kabbir. Kuma duk abubuwan da suke nuna girmama Allah ba sai an ce Allahu akbar ba. Allahu akbar din yayi, Allahul kabir yayi, Allahu ajal yayi, Allahu a'zam yayi, Allahu akram yayi a wurin Abu Hanifa. Wasahihu anna salata la tan'aqidu illa bi qawli Allahu akbar. Amma abin da yafi inganci shine sai ka ce Allahu akbar. Li thubuti dhalika an nabi sallallahu alaihi wasallam bi sunnati al-qawliyyah wal fi'liyya. Saboda haka ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama a sunna ta zance da sunna ta aiki. Walam yathbut anhu khilafu dhalika, ba taba jin wani abu wanda ya saba haka ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wala an ahadin min sahaba, ko daga sahabbansa. Wal aslu fil ibadati tawqif. Shi kuma ita kuma ibada ba ta yiwa sai an yi tawakkufi, iya abin da aka gaya maka waya kifa inda amri. Kana kawo wani abu sabo wanda ba haka aka faɗa ba, to ba za a karɓa ba, to haka bai yi ba. Kun fahimta? Da zan tambayi wani abu ne in ce idan ka je inda ake sallah da Hanafiya, sai ka je ka bi liman, sai ce Allahu ajal, sai ya ja sallarsa haka, kai ya za ka yi? Sai ka sake sallah ko sallar ka ta yi? Shi a wurinsa dai ta yi a iya fahimtarsa, kai kuma a wurinka ba ta yi ba. To idan a wurinka ba ta yi ba, sai ka sake sallah, tunda rukuni ne ya bari. Kamar ya yi sallah ne sai ya bar Fatiha, kaga sai ka sake sallah. An fahimta? To amma shi da yake da wannan fahimtar baka ce sallarsa ta ɓaci, tunda shi iya abin da ya fahimta kenan idan muƙallidi ne. Fa'ida ta biyar, wujubu li'tidali ba'da raf'i min ar-ruku'i fala yanhani ila as-sujudi hatta ya'tadila qa'iman wa huwa rukunun min arkanis sala. Wannan mun karanta a baya cewa idan mutum ya tashi daga ruku'u dole sai ya tsaya ya daidaita. Don Allah mutane ku rinka gyara wannan. Galibin mutane sami Allahu liman hamida kawai sai a wuce.
Sai ka tsaya, ka daidaita, ka nutsu. Haka kuma tsakanin sujada, Allahu akbar, sai mutum ya koma. Ina za ka? Idan ka yi sujada, ka tashi, ka zauna, ka nutsu, ka yi zikirin da ake yi a ciki: rabbi gfirli, rabbi gfirli, rabbi gfirli, ko Allahumma gfirli warhamni wahdini wa'afini warzuqni. Fa'ida ta shida: wujubul i'tidali ba'da raf'i min as-sajdati al-ula, fala yasjud as-sajdata ath-thaniyata hatta ya'tadila jalisan, wa huwa ruknun min arkani salah. Fa'ida ta bakwai: wujubu tashahhud fi kulli rak'atayn, yin tahiya a kowace inda raka'a biyu take, sawan kanat salatu thuna'iyatan aw thulathiyatan aw ruba'iyya, ko sallah mai raka'a biyu, ko sallah mai raka'a uku, ko sallah mai raka'a huɗu, dole dai sai an yi tahiya a kowane raka'a biyu. Wa huwa min wajibati salah, yana cikin wajiban sallah karanta tahiya. Sai mun zo can gaba a babin magana akan tahiya ma yi dogon bayani akai. Alfa'idatu thamina, ta takwas: annahyu an mukhalafati hay'ati salati al-mashru'a. Wannan hadisi yana nuna mana hani akan kar mutum ya saba siffar da take cikin sallah wadda shari'a ta sani. Duk wani abu daban wanda ba irin wadda shari'a ta sani ba, kaman zaman da babu a cikin sallah, irin sunkuyon da babu a cikin sallah na wajen ruku'u, mutum ya wani irin sunkuyo daban ba irin wannan da muka saba ba. Kamar mutum ya sunkuya sai irin na 'yan exercise, sai ya shigar da kansa a cikin gwiwarsa, yana miƙe bayansa, yana sallah kuma yana exercise. Wannan exercise din yayi ba sallah ba. Ana fahimta? Ko mutum ya zo sujada sai ya yi ta ba irin sujada da muka saba yi a cikin sallah ba. Ya yi sujada sai ya ɗora hannayensa sai ya yi a kai. Ko ya yi sujada sai ya zama ya sa goshinsa kaɗai, bai sa hanci ba. Ko ya yi sujada sai ya zama gwiwoyinsa ba su taɓa ƙasa ba, misali, saboda ya nuna shi yana da stamina. Wannan duka sallarsa ba ta yi ba. Duk wani rukuni sai ka yi shi a irin yadda aka ce ka yi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko a cikin hadisin ya hana kar a yi zama irin na shaidanu. Ai in an yi zaman shi ma an zauna. Ya hana kar a yi abin nan sujada a shimfiɗa hannaye irin na dabbobi. Shi yasa yana nufi kar ka kwaikwayi wani abu, ka kwaikwayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani abu da zaka yi a cikin sallah, ya annabi yake yi. Amma idan wannan abin naka yayi kama da yanda kare yake, yayi kama da yanda shaidanu ke yi, yayi kama da yanda yan exercise suke yi, to naka irin wancan ne, ba irin na manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Fa'ida ta tara: hunaka iqa'un akhar thabitun fi sunnati mukhalifun li hadha al-iqa' al-manhiy anhu. Wannan zaman da annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana da ake ce iqa'ul kalbi, shine tsugunon da annabi ya hana, amma akwai tsugunon da annabi ya yarda da shi sallallahu alaihi wasallam. Da aka tsuguno na cikin sallah kala biyu ne: akwai tsuguno na halal na sunna, akwai tsuguno na haram na bid'a. Wa huwa an yansiba qadamaihi, shine mutum ya kafa kafafun duka biyu, ba irin yadda ɗazu muka ce a kafa ɗaya na dama, to sai ya kafa su duka biyu. Wa yada'a ilyatayhi ala akibaihi, sai ya dora, sai ya zauna da ɗuwayewansa guda biyu akan digadigansa. Wa yada'a rukbatayhi ala al-ardi, gwiwoyinsa kuma suna ƙasa. Kun gane irin wannan zaman? Yawa, irin tsugunon da mata ke yi ko? To wannan irin tsugunon shine irin tsugunon da mutum zai inda ya kneel down, to sai ya zauna, sai ya ɗora ɗoyewansa akan digadigansa. Wannan ya halatta a tsakanin sujada guda biyu. An fahimta ko? Al-Imam Nawawi ya faɗa a cikin Al-Majmu: wa thabata an Tawus qala qulna li ibn Abbas fil iqa'i ala al-qadamayn. Almajirin Abdullahi ibn Abbas Tawus yake ce da shi, me zaka ce ne akan wannan tsugunan da ake yi ne? Yace hiya sunna. Yace sunna ne ai. Yace ai mu da mu mun ɗauka ai abin nan ne, abin nan mu mun ɗauka wani abu ne kawai da mutane ke yi na rashin mai da hankali akan sallah. Sai ce bal hiya sunnatu nabiyyika sallallahu alaihi wasallam, a sunnar annabinka ne sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi yana cikin Sahih Muslim. Sannan kuma an ruwaito shi daga shi Tawus din, ya ce ya gan shi Ya ga al'abadilatul arba'a dukkan su suna yi: Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Amr bin al-As da kuma Abdullahi ibn Zubair, dukkan su suna yi. Al-Imam al-Baihaqi cikin As-Sunan al-Kubra ya ce fa hadha al-iqa'a al-mardiyu fihi wal masnunu ala al-ardi. Wannan wal masnunu an yajlisa ala al-ardi wa yada ilayhi ala akibaihi wa yada rukbatayhi ala al-ard. Wannan shi ya tabbata. Ƙarin bayani yana cikin sifatu salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam na Albani, Allah ya ji kansa. Alfa'idatu al'ashira, fa'ida ta 10, mashru'iyatu taslimi fi salah. Wannan hadisi ya nuna mana shar'antuwar gama sallah ta hanyar yin sallama. Wannan khatimatu salah wa min arkaniha, shine cika sallah kuma shine yana cikin rukunnan sallah. Al-Imam an-Nawawi a cikin Sharh Sahih Muslim da wannan hadisi ya ce assalamu rukunun min arkanis sala, sallama rukuni ne daga cikin rukunan sallah, wa fardun min furudiha, kuma farilla ne daga cikin farillan sallah. La tasihu illa bihi, sallah ba ta inganta sai da sallama. Hadha madhhabu jumhuril ulama min as-sahabati wa tabi'ina faman ba'dahum. Wannan shine mazhabar jumhurin malamai daga sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka biyo bayan su. To waɗannan su ne fa'idojin da suke cikin hadisi na 220. Sai hadisi na 221. Wa an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama annahu qala: إنما جعل الإمام ليؤتم به، فإذا كبر فكبروا، وإذا ركع فاركعوا، وإذا قال سمع الله لمن حمده فقولوا اللهم ربنا لك الحمد. Abu Hurairah, Allah ya ƙara yarda gare shi, ya ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna ma ju'ila al-imam, ai an naɗa muku liman ne li yutamma bihi, saboda ai koyi da shi. Fa idza kabbara fakabbiru, idan liman yayi kabbara kuma sai ku yi kabbara. Wa idza raka'a farka'u, idan liman yayi ruku'u sai ku yi ruku'u. Wa idza qala sami'a Allahu liman hamidahu faqulu Allahumma rabbana lakal hamd. Idan liman ya miƙe daga ruku'u ya ce sami Allahu liman hamidahu, sai ku ce rabbana Allahumma rabbana lakal hamd. Wa idza salla qa'iman fasallu qiyama, idan kuna bin liman yayi sallah a tsaye, dukkan ku ku yi sallah a tsaye. Wa idza salla qa'idan fasallu qu'udan ajma'un, idan kuma liman yayi sallah a zaune, to dukkan ku kuma ku yi sallah a zaune gaba ɗayan ku. Muttafaqun alayhi. Wannan hadisi yana cikin Bukhari da Muslim, lafazin Muslim. Cikin hadisi mun ji kalmomi ju'ila bi ma'ana uyyina wa nusiba. Mun ji li tamma bihi, ma'anarsa li yuqtada bihi. Mun ji fala takhtalifu alaihi, ay fi shay'in min al ahwali wal hay'at. Mun ji sami Allahu liman hamida, ma'anarsa ajaba Allahu liman hamida, ajaba Allahu du'a man hamida. Ma'anar rabbana wa lakal hamdu ay rabbana stajib wa lakal hamd. An gane? Don haka du'a'un ne bi ma'anar khabar, ay khabar ne bi ma'anar du'a. Rabbana wa lakal hamd. Ya ce fasallu qu'udan ajma'un, bai ce fasallu qu'udan ajma'in ba, saboda ba siffa ce ta qu'udan ba. Fasallu da wannan damirul jam'in shine wannan badal ɗinsa, fasallu ajma'una qu'udan. A gane? To wannan hadisi da muka ji shi kuma na biyu na Abu Hurairah, Allah ya ƙara yarda da gare shi, ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce an naɗa muku liman ne saboda ku yi koyi da liman, saboda ya nuna maka muhimmancin limamai, sannan kuma ya nuna maka aikin limamai ba haka kawai ba ne. Tunda aka sa liman to fa sai an yi koyi da liman. Kuma dole in dai kana so sallah ka ta yi kyau, a dole a bi liman. Haka ne ko? Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce don haka idan liman ya yi kabbara kuma ku yi kabbara. Idan liman ya ce ya tashi daga in ya yi ruku'u kuma ku yi ruku'u.
Idan liman ya tashi ya ce sami Allahu liman hamidahu, to sai ku ce Allahumma rabbana wa lakal hamd. Kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya raba, ya ce liman ya ce sami Allahu liman hamidahu, ku kuma ku ce me? Allahumma rabbana wa lakal hamd. Sannan idan ya yi sujada ku yi sujada, idan ya zauna ku zauna, idan ya zo yin sallah sai ya sallah a tsaye ku yi sallah a tsaye, idan kuma ya zo yin sallah a zaune to ku bi shi duk ku zauna. An fahimta? A akwai bayani ko? Fa'ida ta ɗaya, wujubu mutaba'ati al-imam fi salati al-jama'ati wa tahrimu mukhalafatihi. Wannan hadisi yana nuna mana wajabcin dole sai an bi liman. Al-Imam an-Nawawi cikin Sharhu Sahih Muslim yake cewa al-itimamu al-iqtida'u wal ittiba'. Abinda ake nufi da bin liman shine bin liman da koyi da shi. Ay ju'ila al-imamu imaman li yuqtada bihi wa yuttaba, wa min sha'ani tabi'i alla yasbaqa matbu'ahu wa la yusawiyahu. Kuma abinda ake nufi da bi shine sai yayi kafin ka yi, kar kuma ka yi daidai da shi. Wala ya taqaddama alaihi fi abun nan, fi mawqifi, kar kuma ka riga shi. Bal yuraqibu ahwalahu wa ya'ti ala atharihi bi nahwi fi'lihi. Sai dai mutum ya rinka lura da mai liman yayi, in yayi kafin shi kuma sai ya fara. Fa'ida ta biyu, al-Imam an-Nawawi a cikin al-Majmu' Sharh al-Muhazzab, Allah ya rahama ga Imam an-Nawawi, sai maimaita shi muke ta yi. Yayi bayani akan me ake nufi da bin liman, ta ya za a yi a ce wannan mutum ya bi liman. Yace al-mutaba'atu an yajri ala atharil imam. Abin da ake nufi da bin liman shine duk aikin da mutum zai a cikin sallah ya rinka jiran liman sai liman ya yi kafin ya yi. Bi haythu yakunu ibtida'uhu li kulli fi'lin muta'akhiran an ibtida'il imam. Ta yadda duk wani abu da ake yi na gaɓoɓin sallah ba zai fara ba sai liman ya fara. Wa muqaddaman ala faraghihi minhu, kuma amma ya riga liman kafin liman ya gama. Wato ba za ka fara ba sai liman ya fara, amma ba kuma za ka jinkirta har liman ya gama kai kuma baka fara ba. Wannan shine dabitin bin liman. Idan liman zai yi ruku'u kai kana tsaye kana karatu, to kar ka zama ka makara, ai kar ka zama kayi gaggawar da za ka je ka riga shi ruku'u. Kar ka yi gaggawar da za ta sa yana sunkuyawa kai ma kana sunkuyawa. Dole sai bayan ya yi ruku'u kafin ka yi, amma yana yi ka yi. Wa idza raka'a farka'u, yana yi ruku'u ka yi. Kar ka jinkirta wai don kana karatu har liman ya taso kai kuma baka je ka sunkuya ba. Wannan shine mai bin liman. An fahimta? Shi yasa suka ce liman yana da ƙani, liman yana da wa, liman yana da sa'a. Wanne ne ya inganta? Ƙanin liman. Wanne ne wanda bai inganta ba? Da sa'an liman da wan liman. Fa'ida ta uku, as-sahihu butlanu salatil ma'mumi idza sabaqa imamahu fi rukunin min arkanis sala. Malamai sun yi saɓani cewa idan mutum ya riga liman wani abu ya zama wan liman, me hukuncin sallarsa? Abin da ya fi inganci shine sallarsa ta ɓaci. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama, yake cewa amma musabaqatul imami fa haramun bittifaqil a'imma. Dukkan malamai sun yi ittifaqi cewa ka riga liman wani abu haramun ne. La yajuzu li ahadin an yarka qabla imamihi, bai halatta mutum yayi ruku'u ba liman bai yi ruku'u ba. Wala yarfa qablahu, ko ya tashi daga ruku'u kafin liman. Wala yasjuda qablahu, ko ya sujada kafin liman. Akwai mutane masu irin wannan gaggawar, an yi sami Allahu liman hamidahu sai ga suna dan sussunkuya, liman yayi sauri ya zo ya zo, in bai zo ba su riga shi har goshin su ya riga taba liman, to ya riga isa ƙasa kafin na liman. Duk wanda ya haka, mala ya ce wa amma idza sabaqa al-imama amdan, a ya ce wa idza sabaqa al-imama sahwan, idan mutum ya kuskure sai riga liman daga baya, sai ya ɗauka liman din ya je, ashe ya riga shi, lam tabtul salatuhu, sallarsa bata ɓaci ba a wurin dukkan malamai. Lakin ya takhallafu anhu bi qadri ma sabaqa al-imam. Wa amma idza sabaqa al-imama amdan, amma idan mutum ya riga liman da gangan, fa fi butlani salatihi qawlani. Nan malamai suna da magana biyu, shin sallarsa ta yi ko ta ɓaci? Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin, Allah ya masa rahama, ya ce sallarsa ta ɓaci.
A cikin sharhin Zadul Mustaqni yake cewa wa man rafa'a min as-sujudi aw min ar-ruku'i qabla imamihi fal hukmu wahid. Duk wanda ya riga liman tashi daga ruku'u ko sujada, hukunci ɗaya ne. Fa idza rafa'a qabla raf'i imamihi min ar-ruku'i aliman amdan fa salatuhu batila. Mutum ya san cewa liman bai kai ba, shi kuma ya je, mutum ya yi haka da gangan, sallarsa ta ɓaci. Wa idza rafa'a min as-sujudi kadhalika fa salatuhu batila. Haka kuma idan ya riga liman tashi daga sujada, shi ma sallarsa ta ɓaci, alal qawli sahih. Fa'ida ta huɗu, anna al-imama idza salla jalisan min awwali salati li ajzihi an al-qiyam salla khalfahu al-ma'mumuna julusan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan mutum yayi sallah yana liman sai zama a zaune ne, to kuma ma muku yi a zaune. Haka ne? To wannan shine abin da ya zo a sunna, walau kanu qadirina alal qiyam, ko da su ma mun suna da lafiya za su iya yi a tsaye. Tahqiqan lil mutaba'ati wal iktida, wannan don ya tabbatar maka da matsayin liman. Shine fa bai da lafiya sai zo sallah a zaune, to kowa ma sai zauna, sai a yi sallah a zaune kawai. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ra'ayina ba ne. Sai dai an samu sabanin malamai. Wa hadha mazhabu zahiriya, wannan abu ne na faɗa shine mazhabar riwaya daga Imamu Ahmad, shine mazhabar zahiriya, shine kuma zaɓin Sheikh Muhammadu ibn Salih Al-Uthaymin. Al-Imam Muhammad ibn Ali ibn Hazm Al-Andalusi a cikin Al-Muhalla bil Athar, Allah ya masa rahama, yake cewa ya ummul maridu qa'idan al-asihha, liman mara lafiya ya shiga ya ja sallarsa, ya limanci mamunsa masu lafiya. Wala yusalluna wara'ahu illa qu'udan kulluhum. Liman yana shigowa ya zo ya zauna dirshan, to kowa ma sai ya zauna, sai a yi ikama a zaune, ya yi kabbara harama a zaune, kowa ma sai ya kabbara Allahu akbar, kowa yana zaune. In yadda liman ya haka za a yi. Ya ce wala yusalluna wara'ahu illa qu'udan kulluhum wala bud. Ya ce kuma dole sai an yi haka. Qala Aliyun, ya ce imam, ya ce yake cewa bi hadha na'khudh, ya ce wannan shine ra'ayinmu. An gane? Malam Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, Allah ya masa rahama, ya ce bayan ya kawo hadisin da muka karanta yanzu na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa idza salla qa'idan fa sallu qu'udan ajma'un, idan yayi sallah a zaune ku yi sallah a zaune gaba ɗayan ku. Sai ce wal aslu fil amri al wujub. Mun sani asali akan al'amari a wurin malaman usulu, idan umarni, asali akan umarni shine wajabci ne. La siyama wa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam allala dhalika fi awwal alhadith bi qawli inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bi. Musamman ganin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya buɗe hadisin da cewa an fasa liman dai don ku bi shi, a ƙarshe kuma sai ce don haka idan yayi sallah a zaune ku yi sallah a zaune, ai a fili yake. Ya ce don haka wannan shine ra'ayi kawai, in dai liman zai yi sallah a zaune to ku yi sallah a zaune. Wannan hadisi akwai bayani da kuma wannan hukunci na batun idan liman zai sallah a zaune ya za a yi. Bayani nan zai zo a karatu na gaba saboda yanzu lokaci ya ƙure, kuma akwai bayanin yana da ɗan tsayi, don haka kar a yanki karatun a gutsure, a bi mu sai an zo karatu na gaban Allah ya kai mu. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da ya zama kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.